Alhaji Aminu, sai kana nan dai tukuna, ban na ɗauka da ƙyar na same ka.
Wallahi ina nan.
Dan marigayi sarkin Gobir ya ambaci sunanka a cikin wannan al'amarin, shine nake ganin ya kamata na buga ma na ji me ke faruwa ne.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, kaga ai kai kamata ma a ce mun yi magana da kai. Hello?
Eh, Alhaji Aminu, ina ji sosai.
Tunda ka san kai ka san gwagwarmayar da mun kai ta yi tare da bandits ɗin ga, wanda har abubuwa da suka faru duk lokacin muna ta ina ta neman ka, muna magana da kai. Wanda tun ga lokacin nan bandits ɗin nan ma sun yi ta neman rayuwa ta, Allah da ya kare. Wanda dukansu suna ganin wajen su uku shugabannin nan babu wanda bai kira ni ta waya ba ya ce zai kashe ni. Amma dai Allah ya kaddare babu abin da ya samu gare ni. Wanda akwai wata rana ma zan je in ɗauko mama na, ba ta da lahiya a Sabon Birni. Sha'ibu Gwanda Gobir ya kira ni, ya bani waya, muka yi magana da shi shugaban bandits ɗin nan na cewa sun shirya za su kashe ni.
Alhaji Aminu, waye kace ya kira ka?
Sha'ibu Gwanda Gobir. Ya kira ni gidan shi, ya bani bandits da waya. Muka yi magana, ya ce ya yi niyyar kashe ni, amma dai ya kira Sha'ibu ya gaya mishi saboda haka in daina criticizing ɗinsu, in daina nuna, in daina neman a.